ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah. Wannan idan ba a manta ba, wannan shine zaman mu na 105, majalisun mu na 105. Wanda kuma idan ba a manta ba, muna littafin da ke bayani game da kasuwanci. Al-Imam Ibn Majah ya kulla kitabut tijarat, littafin kasuwanci, saboda rayuwar ɗan adam tana da alaƙa da wato ainihin ci da sha da kuma sauransu. Da haka al'amura na rayuwar ɗan adam, akwai yanayi da Allah subhanahu wata'ala ya tsara mana rayuwar mu mutane da muke rayuwa a wannan duniya. Allah ya ƙaddara muna rayuwa da wasu halittun daban bayan jinsin mutane. Akwai aljanu, amma aljanu ba ma ganin su. Ba wata manufa wajen ganin aljanu. Da akwai wata manufa da za ta amfana da ɗan adam, da sai Allah ya hore mu riƙa ganin su. Kawai abin da ake so mu yadda akwai su, ba kuma sharaɗi ba ne sai mun yi imani. Cewa sharaɗi ne sai ka yi imani, yana cikin imani. Kawai Allah ya ambata, to duk abin da Allah ya ambata ka imani akwai shi, shikenan. Ka yadda akwai su, suna rayuwa a nan duniya. Ya suke rayuwa? Abubuwan da musulunci ya bayyana ko shari'a ta bayyana ko ilimi ya bayyana, sai ka yadda akwai wannan, shikenan ka bar shi iyana. Akwai waɗanda Allah ya kaddara mana rayuwa da su, suna ganin mu, muna ganin su, amma ba sa magana, kamar dabbobi. Suna rayuwa, muna ganin su, suna ganin mu, ba sa iya magana, amma kuma akwai sabo. Idan kai motsi, to kare yana amfani da motsi ne, musamman da daddare. Kyanwa, damisa, kura da sauransu, wani lokacin har karnuka suna amfani da ƙamshi. Sannan akwai dabbobi wanda suna amfani da murya ko sauti. Idan suka ji muryar ka kana dawowa, sai su yi kuka. In ba haka ba, suna zaune a gida ba wanda ta yi kuka. Amma yanzu da kayi sallama ko kayi magana, sai akuyar ka ko tinkiyar ka ta yi kuka, saboda ta ji mai bata abinci da sha. To ɗabi'ar duk wanda ka kyautatawa ba zai ma butulci ba. Dabba ma ba ta ma butulci. Me yasa? Saboda kana ba ta abinci. To amma ɗan adam shi kuma a rayuwarsa, in ka kai makura wajen janyo shi ko to shi kuma shine farkon wanda zai zo ya kashe ka, shine zai yaƙe ka, saboda ɗabi'arsa ce shi kuma haka gani yake kamar kai ka tare mai, in ba ka shine zai samu, kuma ba haka ba ne. Amma dabba kai zaka ba ta ci, ka ba ta sha, ka ba ta guri, ka gyaggyara mata abu, ta san kai ne. Idan ana samun dabba mai faɗa, idan wani ya zo ya same ta, mai ita kenan, in yayi magana sai ta saurare shi. Idan kuna ƙoƙari wajen kamo dabba da igiya, mai ita in ya zo ba da igiya ba, zai bi a hankali ya riƙo ta, saboda ya san yadda take, ta saba da shi, ta san shi yanzu amintacce ne a gurinta, ba mugu ba ne. Kuma kun zo mata da wasu ɗabi'u da bata saba da su ba, shi yasa kuma ta gan ku gaba ɗaya kuma ga ku nan dai, shi yasa bata yadda ku ba. Idan aka samu mutum ya taso a unguwa yana rashin ji, sai a ja shi a jiki, a ɗan kyautata mashi, ai yana shaye-shaye, shaye-shayensa daban, za ka kyautata mashi, ka bashi ɗan abu kaza, ka ɗan ɗauko tufafi ka bashi, ka ɗauko wani jari ko wani abu haka dai, a ɗan janyo shi, ka a bar shi a haka. Ran da ya tinga ya jawo ya janyo wuƙa ko ya ɗauko wani makami, sai a ce waye zai iya tunkararsa? Ba wanda zai iya tunkararsa. Amma kai ɗin nan kana zuwa, in ka taɓa shi, in ya waigo ya ga kai ne, sai ya shiru, ko kula ka ba zai ba, zai dukar da kai, kuma yana jiran umarnin da zaka ba shi ya bi, saboda kana kyautata mashi. Amma baka kyautata mai, ka ji ai ɗan iska ne, to shikenan, yana jin abin da kake faɗa, kuma ya san kana da 'ya'ya, ai ba su da tarbiyya, ai in mugaye ne, ai ƴaƴan kaza, ai ƴaƴan, to kai ƴaƴanka wa tsallakar da su daga wannan siraɗin da suka faɗa waɗannan ɗin? So ashe kenan mu'amalar mu ta rayuwa tana buƙatar kula da mu da waɗanda muke rayuwa. To wannan mu'amalar daban. Akwai kuma mu'amala ta tsakanin mu mu kaɗai ta shafa mu mutane, shine wannan kasuwancin. Ba a yin kasuwanci tsakanin mutum da dabba, ba zai yiwu ba. Ba a yin kasuwanci tsakanin mutum da aljani. Kai abin da kai kasuwanci da abin da wannan kana neman garari.
To wannan ne ba a yin wannan, ba a yin kasuwanci da wanda ma abin da baka da shi ma ba za ka sai ba, balantana abin da baka gani. An hana wannan. To mu'amalar da za mu yi a harkar kasuwanci ta yau da kullum tana buƙatar abubuwa kamar haka. Dole ne in za ka yi saye da sayarwa ka san me ya halatta, me ya haramta. To a yau al-Imam Ibn Majah, cikin taimakon Allah da rahmarsa subhanahu wata'ala, ya ƙulla mana wani babi mai unwani na an ce kasuwanci. Kasuwanci abu biyu ne: ko dai ka sayo a wajen wasu ko wajen wani, ko kai ka sayar, ka sayo wa wasu, shikenan kawai. Ko ka saya ko ka so, wato ko ka so ko ka sayar. To amma shari'a sai ta ce akwai wasu abubuwan da ba za a sai da su ba a harkar kasuwanci. Akwai abin da yake ba za ka zo ka sai da shi ba, amma a babin shari'a, a raɗin kanka kaga dama ka bi shari'a, kaga dama ka batta, imma shakiran wa imma kafura. In ka yi wa Allah ɗa'a, to shikenan, haramun ne waɗannan abubuwa. Don haka a harkar kasuwanci akwai abubuwan da suke haramun ne mutum ya sai da su. Giya haramun ne mutum ya sai da giya. Don haka mu a jihar Kano, alhamdulillahi, a dokan mu ta jihar Kano, a shari'ar musulunci an haramta sai da giya ko shigo da giya. Da haka duk motar da aka kama da giya za a je a hukunta mai motar da wanda ya ɗauko giyar da giyar kanta. Haramun ne a sai da mushe. Da haka duk abin da yake mushe ne a musulunci haramun ne a sai da shi. Haramun ne a sai da alade. Alade ba shi da kyan gani, amma Allah ne ya yi shi subhanahu wata'ala. Me hikimar? Kawai ba dole sai ka gano hikima ba, amma dai Allah ne ya yi shi, amma ya haramta mana mu ci. Ba a cin namansa aladen, kuma ma haramun ne a sai da shi. Shikenan, waɗannan abubuwan haramun ne. To su kaɗai ne? Akwai abubuwa. To ƙarƙashin wannan, duk abin da zai iya kawo maye haramun ne a sai da shi, in ma ƙwaya, in ma wani ruwan abu da za a sha ya bugar, ya kawo da mutane hankali. Dukkanin abin da ya shafi muqaddarat, muqaddarat haramun ne sai da su. At-tadakin haramun ne sai da tadakin. Tadakin abubuwan da suke na hayaki da ake zuƙa, farko dai za su illata ka, kuma babu kamfani ma mai gaskiya irin kamfanin tadakin. Duk kamfanin da suke da amfani da tadakin, in za su sai da sigari sai a rubuta, yanzu aka yi maka talla, kai me ka saya, amma the same time fi nafsil waqt aka kuma gaya maka illarsa, zai iya haifar maka da matsala. Da haka haramun ne me duk abin da ya shafi, saboda me zai kashe kanka, zai canza ma ƙwaƙwalwa, zai canza ma rayuwa, kayan cikinka yake attacking. Amma kuma ɗan adam haka yake, duk basira da Allah ya bawa mai ƙere-ƙere, ya yi ƙere-ƙere yana fitar da hayaƙi, saboda man da kafireto yake ja ya tafi a iska sai ya koma hayaƙi ya fita. Haka man yake ƙarewa ya tafi a iska. Duk abin da aka yi shi hayaƙin fita yake ba shiga ba. Shi kuma ɗan adam hayaƙin ke zuƙa ya zuba kansa, ya kuma ɗauko goro namiji ko kuma wanda yake ya mai bauri ya danna shi a lokaci guda ya taune kuma ya haɗe. Akwai siffar ƙazanta a shaye-shaye, saboda mutum zai datti, zai yi ƙazanta. Akwai yanayin bashi da warin da baya buƙatar mutum ya ji shi. Ga kuma kashe kai, gashi kuma sabon Allah ne. To menene a riba? Kuma gashi kayi asarar kuɗinka. Kaga wannan haramun ne. Da haka dukkanin abin da ya shafi maye haramun ne mutum ya aikata ko ya siyar. Da wiwi da duk wasu ƙwayoyi da duk wani abin sha haramun ne, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Saɓawa Allah ne, laifi ne. Allah ya sa masu saiwa su daina, Allah ya sa masu shaye-shaye su daina, Allah ya shirye mu gaba ɗaya duk a daina irin wannan abubuwan. Cin mushe haramun ne. Dabbar da ba a yanka, Allah subhanahu wataala ɗin nan fa shi ya halatta mana mu ci dabbobi saboda mu ji daɗi. Shikenan ko muna me yasa mu ji daɗi? Me ruwan Allah da su? Me Allah zai amfana? Babu. Amma sai ya ce to amma a zuba a yanka, in an yanka jini zai fita, a fitar jinin akwai wasu cututtuka da wasu abubuwa da za su fita, sai naman ya zama mai tsarki. Shi yasa ake ci mai muzakki. Wanda aka yanka shi mushe fa akwai cututtukan suna nan. Su kansu waɗanda ba musulmi ba sai suka bincike suka gano duk dabbar da aka ci ba a yanka ba akwai matsaloli, cututtuka da abubuwan da suke fitowa daga wannan jinin. Shi yasa daman masbuhan ɗin ne ya zama haramun ai amfani shi, saboda cututtuka ne. Kai ɗin nan da Allah ya kai ke karewa rayuwa, kai kuma kake so ka kashe kanka. Da haka dukkanin abin da yake mushe haramun ne. Sannan Alade. To da duk abin da ya kama da wannan. Akwai kuma abubuwan da suke su suna da faɗi. Malikiya ta faɗaɗa wajen ci da sha, ba inda ko wajen ci, in dai wajen ci ne babu kamar Malikiya, wato wajen abinci na nama. Kamar misali a Malikiya zaka ji an ce cin kada ba laifi ba ne, mutum zai ci kada, kifi, dorinar ruwa, abubuwa da dama haka, abubuwan farauta wasu su, ko in ce abubuwan da suke a daji. Shafi'iyya ta faɗaɗawa wajen abin sha, abubuwan sha da sauransu. To don haka duk abin da ya shafi irin wannan haramun ne a amfani da shi. Wannan jimla farko kenan. Jimla ta biyu, ashe kenan ɗan adam rayuwarsa ba ta zama ƙalau sai da kuɗi. Duk ɗan adam rayuwarsa ba ta zama ƙalau ta tafi daidai sai da kuɗi. Ba wai ana nufin kuɗi shine yafi mutunci ba fa, a'a, mutunci shine daraja. Da haka daraja, in ka tsare mutuncinka da darajarka sun fi wannan kuɗin. Kuɗi nawa ka riƙe a rayuwarka sun ƙare, ba sa nan. Wane ma ya zama mai kuɗi amma yanzu ba sa nan. Amma in akwai ƙima da daraja, sai ka mutu ka yi shekara nawa kana raye kana cikin daraja da ƙima da duk wanda ke tare da kai, kuma ka mutu kana da ƙima da daraja, kuma har tarihin ka ya zanto a haka. Kuma sai ka yi haƙuri, Allah ya baka su. To duka mu, duk ɗan adam rayuwarsa, duk wannan rigimar da ake yi kan kuɗi ne. Da haka littafin da muke karanta yana kacokan yana da alaƙa da me? Da kuɗi. Rayuwar kan ba kuɗi akwai ƴan matsaloli. Sai ka ce na riƙi kuɗi a matsayin tawasul nawa, ina buƙatar sutura, ina buƙatar abinci, ina buƙatar kaiwa da komowa da wasu buƙatu nawa, ina buƙatar yin aure, ina buƙatar kula da iyali, ina buƙatar kula da iyaye, ina buƙatar kula da 'ya'ya. Iya haka tadawulin wannan shine kuɗi na. Taimakon addini, taimakon mabukata, sadaka da kyauta da wasu abubuwa na yau da kullum. Iya haka na ɗauki kuɗi yayi. An fahimta da kyau? Ɗaya kenan. Wanda zai ɗauki kuɗi da niyyar wani mummunan abu, wannan shine laifi, shine haramun. Ba daidai ba ne mutum ya zo ya riƙa ɗaukan kuɗi su ne, ai ni wallahi akan kuɗi ba abin da ba za mu yi. A'a, kunya zaka ji menene kusu. To kuma dukkanin innal insana khuliqa halu'a idza masahu sharru, ai ɗabi'an mace, ɗan adam an halicce shi da ciwo na tsoro wanda yake da alaka da rowa. In ya ɗauko kuɗinsa yana nan, yanzu zai je ya so abin 50,000 bai damu ba. Me yasa? Saboda kansa ya sowa. Me yasa? Matarsa ya sowa. Me yasa? Ƴaƴansa ya sowa. Amma da wani zai nemi 20,000 a gurinsa, da ƙyar zai iya taimaka mai da ita. Me yasa? Saboda wannan fa 20,000 ɗin ita ce garantin, ita ce a lahirar, ita ce daidai. A wahala zai wahala iya fitar da ita. Wannan 50 ɗin zai iya sowa matarsa ta bata mai rai abin da ya so mata, ko ta ce bai mata ba. Za ka iya sowa in ka ci shi ma ya zama illa. So nawa mutum zai ce ai Allah ya hore mun na samu kuɗi, to alhamdulillah an samu kuɗi, sai a je a so nama, a so cowlet, a zo in ka ci sai cikin kai ɓaci, kuma ƙarshen jin daɗi kuma ya zama musiba, sai ka je ka so magani kuma saboda tsaye gudawa. To menene amfanin daɗin? Sai kai maimakon in ka ci nama ka tada kuma da ga kai kuma yanzu dirra ma kake gudawa kake ta kwana 2. To menene amfanin cin nama? Ƙarshen cin daɗin kenan kuma. Ashe ɗan adam yana tunani ne, in zan yi abu, wannan abin zai mun amfani a lahira ta. Amma baka samu wannan sai ka samu tarbiyyar natsuwa tukunna. Duk a gararan ma muke. Farko ka natsu, ka ce bari in tsaya tsam a matsayina na wane bawa. Amma kana jin ai ni malami ne, to ai ka kashe kanka kuma. Wannan jin kai malami ne shine zai haifar ma da matsaloli, zai kashe ka tun daga ran da ka yadda ni malami ne ka mutu. A ai ni ne jagora, a'a, to sai a jarabce ka ta bata ma rai. Dan haka ni ba shugaba ba ne ba, ka zauna lafiya. Matata ce ta bata mana iyo, ai dama na imani tun ran da na fara neman aure na kulla yarjejeniya da bacin rai. Dan haka da ta yi kawai, kul ma shi'tu wa ana ala ilmuki. Dan abokinka ne, kul ma shi'ta wa ana ala ilmuk. Duk abin da ka faɗa ka ce na san zaka iya, dan adam ne kai, na yi imani da wannan, zan yi fishi a matsayina dan adam, amma zuwa can zai wuce kawai, saboda na riga na yadda. To ran da duk baka kawo wannan a rayuwarka ban ya faru, sai ka ji hawan jini ya kama ka, saboda kai baka shirya, kai so kake kowa ya ma daidai. A ina? Ba zai yiwu ba. Ai ni ne jagora, ba wanda ya sai taɓa. A'a, ni da nike da kuɗi, kuɗin me? Kai kake magana kuɗinka. In ka je wani gurin bulin, kai da kanka me kake, ka isa ma kai magana? To ashe in ka zama tawazu, ni ba kowa ba ne, ni ba ban ɗau komai da zafi, sai Allah ya yassare ma komai ya tafi ma daidai. Dan abin da ba a rasa ba kaɗan ne. Amma in kai ƙololuwa ka ce kai ne ƙarshe, Sai Allah ya ce, manzon Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce, alkibriya'u ridai wal azmatu izari, man naza'ani fi qasamtu. Jiji da kai da girman kai kwarjallan Allah ne, mayafin Allah ne. Wanda ya ce zai yi sa ɗaya da Allah, to Allah ya ce zan karya waye ko waye. Allah baya so ka ce ni ne kai. A'a, sallama ma an kai aka ce waye, ka ce ni ne, sai da musulunci ce kaka ce ni ne, wai dan ai ka kamba kanka kai ne wa. An gane da kyau? To me ake buƙata? Ashe kada kuɗi su bauɗar da kai. An fahimta? Abu na uku shine garari. Duk abin da yake akwai garari a harkar kasuwanci, to laifi ne babba. Garari, duk abin da yake akwai garari haramun ne. Kar ka sayar da abin da baka da shi. Abin da baka da shi kar ka sayar da shi. To wannan kalmar tana da faɗi. In ba haka ba, 'yan online ya za a yi da su? Masu ɗora status ya za a yi da su? Ba su da komai, sai ka su ce ai a shagon mu ne. Ba fa wani kaɗan wani kaɗan tawassuli fa ɗan kama kafa ba wani sharin, ai muna da shi a shago. Kai ka ɗauka shagon ubansa ne fa, ko yana da hannun jari? Ba su lam yalid wa lam yulad, ba shi da komai fa. Sai ya kira waya, to ka gani kana zo, eh akwai irin kaza kaza, sai a ce eh, to ashe a store ɗazu an zo an sai su. Sai ya ce eh alhaji akwai. Sai ka tura mashi kuɗi. Nawa ne? Misali shadda ce dubu, misali ma mai arha, 10,000 10,000 misali. Sai ka ce kana son yadi biyar, nawa? 50,000. Sai to shikenan, sai kai ashe kai 9,000 9,000 aka baka ita, kaga kana dubu ɗaya. To sai ka kirawo, akwai wanda aka ce eh, sai tura ma 50,000. Da ya tura ma 50,000, shi wannan da ya ce akwai yana da kyakkyawan taglibin zanni akwai a store. Ashe ba store ɗin nan ba shago ɗaya ba ne yake amfani da shi, shagunguna ne. Bayan nan ashe wani shagon ya je ya ɗeba kayan ya sayar da su, shi bai sani ba, nana tsammaninsa ne akwai. Sai ka taka ka tafi, ko kuma ka ce a turo maka. Sai daga baya sai aka tura, ka ce to wallahi fa ashe wai an sai da kayan nan, ba fa irin su, sai dai masu kaza. Kai kuma har ka riga ka janye ribar ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana arribuhu fi ma la tadman, abin da baka bai zo hannu ba, baka bai zama lamanar ka ba, kuma ka ci ribar sa haramun ne. To su kuma tuntun ma har ka cire ribar ka tura mai wancan. To yanzu sai ka zo ka ce alhaji wallahi irin design duk iri ɗaya ce, amma saboda kana ƙoƙarin waccan 1,000 ɗin ce ta zama matsala, yanzu duk akan ta kake ta wannan zagaye zagaye din. Kar ya ce ka dawo da kuɗin shi yasa ai duk iri ɗaya ce, zanen ne bambanta. Eh to kakka damu, ko ba iri ɗaya ba ne, ni mai wannan zanen ita na gani, ita nake so. Sai me ga buƙata, har ka sa kati, ka sa data da wannan kuɗin, ya za a yi? Dan da data ma kai business ɗin kai sauransu. To shi yasa musulunci ya ce tunda ba ka da abu ka sai da shi. Ba a cin riba cikin abin da ba karɓe shi ya zuwa nan ka ba. Ka sa riba, to shikenan aka samu matsala fa. Da haka irin wannan nau'in kasuwancin da sauransu za mu ji su insha Allah. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما لا يحل بيعه. Babin da ya zo na abubuwan da bai halatta a sayar ba, amma nan ba hasari ba ne, wato ba iyakan cewa kai ba, akwai wasu su bayan wannan. قال حدثنا عيسى بن حماد المصري قال أنبأنا الليث بن سعد أن يزيد بن أبي حبيب أنه قال: قال عطاء بن أبي رباح: سمعت جابر بن عبد الله يقول. ناجي سيدنا جابر ابن عبد الله الأنصاري yana cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ma'aiki tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, amal fathi, a shekarar da aka yi fatahu Makka, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, wa huwa bi Makkata, kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi wannan magana halata kaunihi yana Makka, yana garin Makka mai albarka. Inna Allah, tabbas dahir haƙiƙa Allah madaukakin sarki, wa rasulahu, da manzansa sallallahu alaihi wasallam, harrama bai alkamri. To ya za a yi da wannan jumlar? Domin dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin mai huɗu ba wanda al-Imam Ahmad ya rawaito, al-Imam Muslim ya rawaito, al-Imam Abi Daud ya rawaito: man yuti Allah menene wa rasulahu faqad rashada, wa man ya'sihi ma, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bi isal kadibu anta, tir da mai huɗu ba kai.
Ataj'alni lillahi niddan, ka sanya ni zama kimi daga Allah. Ka ce man yuti illaha wa rasulahu, wanda yayi wa Allah da'a da manzansa, faqad rashada, tabbas ya shiru, wannan ba na matsala. Amma da ka ce wa man ya asihi ma, ka hada Allah da manzan Allah a zamiri ɗaya. Me yakon ka ce wa man ya asillaha wa rasulahu, sai ka ce wa man ya asihi ma, wanda ya saba masu. Kenan ka ɗau Allah, ka ɗau manzan Allah, ka kashi wajen Allah. Manzan Allah ya faɗa, ya fishi, ya hada shi, ya ce wadai da mai huɗu ba irin ka. To kuma nan gashi an ce inna, kuma hadisi ne sai yana Bukhari da Muslim, tun muna yara mun karanta shi, arba'un hadith. Inna Allah wa rasulahu. Sai malamai suka ce eh, maganganu biyu ne zuwa uku. Magana ta farko, nan ba damirin ɗayan aka sa ba, girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah yi. In ba haka ba, inna Allah wa rasulahu sai a ce me? Harrama. Amma ka ce harrama, ba a ce harrama ba. To akwai kuma aya ta Alqur'ani da ta yi irin wannan, wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu, ba a ce an yurduhu ma ba. Kaga aya ce ta Alqur'ani, wallahu wa rasuluhu, kaga wawul adfi kenan in wawun irin wannan ne. Wallahu wa rasuluhu, Allah da manzansa, ahaqu an yurduhu, maimakon a ce an yurduhu ma. Kaga nan ma inna Allah wa rasuluhu harrama, ba a ce harrama ba. To girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda Allah ya ɗaukaka darajar manzan Allah, haka ake nufi. Sai a ce inna Allah, tabbas Allah, wa rasulahu, a harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya isar cewa Allah harramal bai alkamri, ko kuma Allah a ayoyin Alkur'ani ya haramta sai da giya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisance shi ma ya ce sai da giya haramun. Wal maitati, da mushi, wal kinziri, da alade, wal asnam, da gumaka. Mu kam dama nan alhamdulillah, yar tsana ba ta cikin gumaka. In yarinyar ka tana buƙatar yar tsana, ka so mata wasa da shi, shikenan. Ko me yasa? Mun karanta cikin Sunan Abi Dauda, babin da ya zo na wasa da yar tsana. Faqila lahu inda zalika ya Rasulullah. To da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi wannan, sai aka ce da shi, ya ma'aikin Allah, ara'aita shuhumal maitati, to ka ba mu labari me kake gani game da hukuncin kitse na dabba matacciya. Fa innahu yudhanu bihal sufunu, ana shafawa jiragen ruwa dan kasu ɓare. Wa yudhanu bihal julud, ana shafawa fatar da aka je mai dan kar ta bushe. Wa yastasbihu bihan nasu, mutane suna yin lagwani su narka shi ya zanto kamar irin wannan abin da ake cewa kendir, ana yin fitila da shi. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la, a a a a, kar a ƙara amfani da shi. Hunna ay almadhkurat, wa'incan abubuwan da aka ambata, haramun, haramun ne. Me kenan? Mushe, kitsan mushe din haramun ne ai amfani da shi. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa? Qatala Allahu al-yahuda, Allah ya la'anci Yahudawa. Inna Allah harrama alaihim shuhuma, Allah madaukakin sarki ya haramta musu su ci kitse. Cin kitsen nan wanne? Daskararren kitse, kitse da yake daskararre kamar kakile. Fa ajmalu bi ma'ana azabu, sai suka je suna narka shi su mai da shi tsinkakken mai. Thumma ba'uhu, sai da shi a tsinkakke, ai tsinkakke ba kakile ba ne. Fa akalu famanahu, sai su yi amfani da kuɗin su ci. Me wannan? Shine alhiyal. To shi yasa malamai suka kulla, kamar al-imam da ya rubuta littafin Ibdalul Hiyal, na karanta muku shi, Ibdalul Hiyal, wato bata dabaru kan wancan kissa da ta faru ta dalilin wancan sakin. Ibdalul Hiyal har a ka'ida ce a cikin mai musulunci. Shi yasa al-Imam al-Bukhari shi ma ya kulla babi a kitabun sa, kuma ta mun karanta Kitabul Hiyal, wato littafin dabara. Shin me ke hukuncin mutum ya yi wata dabara, ainihin abu kaza haramun ne, to sai canza mai salo da wasu hanyoyi, wata dabara dan ya mai kuskurima? To shine ibtalul hiyal, bata duk wasu dabaru da zaka mayar da haram zuwa halal, shine hiyal, duk wata dabara. Dan haka nan ma ai dabara ce ta sai ce to ai cewa aka yi shuhum, jam'u shaham, da haka in yana daskararrensa a yayyanka shi haka gashi kamar doya, sunansa daban, tsinkake sunansa daban. Da haka azabuhu bi ma'ana ajmaluhu, ai azabuhu, suka narka shi suna sayarwa, sai suka ci kuɗin. Kaga sun yi mai long process, amma dai haramun.
Wanda aka ce an hana su ranar Asabar, sai suka yi hanyoyi da ruwa yake iya kaiwa gidajensu, kifi ya tafi, ba za su yi su ran Asabar, ran wata rana kuma sai ran yaushe kifin ya shiga? Ran Asabar. An gane? To duk wannan haramun. قال حدثنا أحمد بن محمد بن يحيى بن سعيد القطان قال حدثنا هاشم بن القاسم قال حدثنا أبو جعفر الرازي عن عاصم عن أبي مهلب عن عبيد الله الإفريقي عن أبي أمامة الباهلي قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع المغنيات. من ذن الله صلى الله عليه وسلم يا هنا أسيد ماتا ما سرير واقوجي. Mata da za su je suna rera waƙa, ana sai da bayi, ba haramun ba ne. To akwai bayi da zabiya ce, ta ƙware wajen waƙa, ta ta rera waƙa, tana da murya mai daɗi. To sai mutum ya saye ta saboda abu biyu: ko dai ya saye ta dan ta riƙa mai wannan waƙar, to haramun ne ka sai wacce za ta yi maka waƙa, ɗaya kenan. Ko kuma ka saye ta dan ta je ta riƙa yin waƙe ana biyan ta, to kuɗin da za ka yi in ta ma waƙe, kuɗin haramun ne. Da haka a sai mace dan ta je ta yi waƙoƙi haramun ne. To me ke hukuncin kiɗa da waƙoƙi? To wannan za mu ɗauko littattafai guda wajen 50 da wani abu da na ce zan bayanin su a QT insha Allah. Za mu zo kan gaɓar da za mu bayanin malamai me maganar su game da kiɗa. Wa'inne ne kuma akwai malaman da suka yi magana akan halaccin kiɗa imana. Akwai wanda su suna ganin kaza, to su ma su waye, me dalilin su, wace magana ce raja, to duk za mu bayani insha Allah. Wa an shira'ihinna, haka nan haramun ne kuma me sayan su. Wa an kasbihinna, haka sana'ar da za su je su yi ta waƙen a biya kuɗi. Wa an akali asmanihinna, haka nan cin kuɗin waƙa ɗin haramun ne. Domin abin burgewa a ciki kuma, ai yana burge ni, ai ya samu. Yanzu ita a Najeriya ko sabon Allah kake yi ko me sunanka? A'a, wanda ya shahara wajen sabon Allah da wani abu, me ake ce mai? Baiwa. Ai Allah ya yi wa wani waƙa fai. Ai to in ba baiwa bace, kai kai mana. Ka gani? Kuma dole ka ce eh haka ne. To shikenan, baiwa ce. To haramun ce irin ita wannan, yin amfani da wannan baiwa ta wannan ɓangaren haramun ne. Baiwa menene? Fitar da ka'idoji. Ito waƙoƙi nawa ne na musulunci da za su taimaka maka wajen hukunce hukunce? Ka je ka haddace su mana. Ka ai wane wane ya iya waƙa, eh wannan kam in ka faɗa kai baka da matsala a yaren Hausa. Amma wane ya mai bai, Allah ya mai baiwa, ai baiwa ce. Eh, wane dan baiwa ne shi. Ka san a Najeriya kowa kasalalle ne, ba wanda yake iktisabi kawai da ka ai baiwa Allah ya mai. A to shikenan, ka zauna ka ga baiwa za ta yi amfani. Babu nahyi anil munabazati wal mulamasati. Wani nau'in ciniki kuma wanda yake ba tabbas shine yanzu wannan abin kun gan shi, sai in zo in ce ashe kwantena ce ko kuma menene, dila. To dila tana yin gwaiwa, dila tana yin gwaiwa. Wani in ya so yanzu ba azumi ya to ba, wanda suka so shadoji da yadika, wani in ta mai gwaiwa tun daga nan ya kare. Dila tana yin gwaiwa, in ta yi gwaiwa akwai matsala. To shikenan, to wannan ma fa an san kaya ne a ciki, ga farashin su, amma ta yi gwaiwa ka kare. To ballantana abin da yana cikin dila ko wanda sai ka zo a ce taɓa, in ka taɓa kai a ce to shikenan kawai ka saya, ba fa ka ga me ke ciki ba, ba ka ga yanayin ba, sai a ce ka saya. Ko munabaza, riƙe nan, sai in wurgo ma, kana cafke a ce 10,000, tunda ka cafke ka saya. Ayo, haka kawai ban duba ba. To ai ni sharadi na tunda na ce gashi ka riƙe, ka riƙe. To wannan duk kaga da ne a jahiliya ake yin su, haramun. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير وأبو أسامة عن عبيد الله بن عمر عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيعتين. من ذا الله صلى الله عليه وسلم ya hana nau'in kasuwanci guda biyu. Anil mulamasati, cinikin shafawa, da ka shafa kawai ciniki ya fada. Wal munabazati, da cinikin jefawa, da an jefo ma ka riƙe ciniki ya fada. Wannan akwai garari a ciki. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وسهل ابن أبي سهل قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الملامسة والمنابذة. أن الله صلى الله عليه وسلم yana nau'in cinikin tabawa ko cinikin jefawa. Zada Sahalun qala Sufyan al-mulamasa, abin da ake ce mulamasa, An yalmisa ar-rajulu shay'a biyadihi, mutum ya jefa wani abu da hannunsa, wala yarahu, baka ga abin da ke ciki ba, an jefo ma. Ai mutum ya shafa, kai mutum ya shafa abu da hannunsa ya saya ba tare da ya ga abin da ke ciki ba. Wal munabaza, abin da ake ce munabaza, an yuqala, a ce alqi ilayya ma ma'aka, jefo mun abin da ke hannunka, wa ulqiya ilayka ma ma'i, in tura maka, in jefa maka abin da ke hannuna. To kaga ai wannan ba wanda zai yi da wannan. Babun la yabi'u ar-rajulu ala bai'i akihi, babun da ya zo na kada mutum ya ciniki akan cinikin dan uwansa. Wala yasumu ala saumi akihi, ko yayi tayi akan tayin dan uwansa. An fahimta? To yanzu ya zami da irin wannan abun yana faruwa. قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا مالك بن أنس عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ما يكي tsira da mun Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, la yabi'u ba'dukum ala bai'i ba'din, kada shashin ku ya ciniki akan cinikin dan uwansa. Kada kai. Me ake nufi? Shine ka zo ka samu wani yana sayayya a guri, yana faruwa min janibi tarafaini, taraful awwal min janibi alba'i', kai ne ka zo ka samu wani mutum, ku kiyaye da wannan ƙa'ida, ku haddace ta. Da an ce ciniki cikin ciniki, me ake nufi? Sai ka ce abin da ake nufi shine mutum ne ya zo sai ka same shi wani ya sai abu kaza gurin wani, amma har yanzu ciniki bai faɗa ba. Shi mai kaya ya ce 50,000 ne, shi ko mai saye yake neman ragi, ka gane, yake neman ragi. Sai kai ka zo ka ce, kaga mai gida, ka zo ni zan baka irin wannan ɗin, komai da komai, zan baka shi 40 ko zan baka shi 45. Ba fa su gama da wancan ba. Zan baka shi a 40 ko zan baka shi a 45, ba tare da sun gama wancan cinikin ba, haramun. Saboda kai ka ce zaka bashi a muƙabilin wannan kuma kuɗin, amma ba su kai haka ba. Kaga ai ka rusa wancan. Ɗaya kenan. Ko kuma shi mai sayarwar, to ta ina shi ko mai sayarwar? Wani ya ce, mai gida, nawa ka sai mai? Ya ce 50,000. Ya ce, a ni na ma saya 55. Ko sai wani ya ƙara mai. To kaga min janibi wancan alba'i, min janibi almushtari, shi kuma wannan to haramun ne ai wannan. To an ce la yabi'u ar-rajul ala bai'i akihi, wannan dan uwan. Wasu malamai suka ce dan uwa a nan abin da ake nufi musulmi, da wannan hadisin da hadisan baya. Amma jamhurin malamai suka ce ba musulmi ba kadai ba, da musulmi da kafirin amana da wanda yake musulmi, duk kai ma'ana dai kawai da musulmi da wanda ba musulmi ba, haramun ne kamar irin wannan kasuwancin, ko shine mai sayan ko shine mai sayarwa. Ka bari sai sun gama. To yanzu ya za a ce in sa gama ya gaba, za ka iya kiransa? Tunda ya mai albayya ani bil kiyar malan ya tafarraqa, idan tafarraqa ne ko ka ce zo mai gida na, me ake so ne? Domin ka ce na ga kuna sayayya da wancan, to shi kuma me, tunda dai sun rabu, eh, na ga kuna kana sayan kaza mana da shi, ko zaka saya? To wani iri ne irin wannan ne, komi da komi. To nawa ne ku? A zo mu je, zo mu karasa, zo mu karasa. To shikenan, wannan malamai suna ganin babu laifi. An gane da kyau? Babu ma ja fi nahi anin najashi, babun da ya zo na an hana annajashu. Annajashu shine muke cewa algush. Algush ne, haka ne, amma ba shine fassararsa ba. Me annajashu? Annajashu shine mutum ya zo ya kamba makadara da niyyar a bugi hancin wani, ko ya ƙara akan kadara don ya bugi hancin wani. An gane da kyau? To nan yana da nau'i guda biyu, ku kiyaye. Ka zo ka same su suna sayayya, sai ka ce, kai, amma wannan abu da kyau yake, kai wannan ai sai dai 200,000, tunda niran nan ma wanda na saya bai sai wannan ba, wannan ai kaza kaza kuma. Amma kai niyyar ka so kake ka bugi hancin wannan mai sayan dan ya ƙara, sai kai kuma ka ce, to kaji ko, to kaji, to kaji ma abin da nake gaya ma, Da niyyar kai dama misali shi ya ce 200, kai kuma ashe 150 ka saya. Shi ko mai kayan sai ya ce da kai 180. Kaga ai akwai ragowar 20,000 ma. To shi da ya zo sai ya ƙara 20,000 ɗin. To ko da iya 180 ɗin ka saya, an ƙara ma 30,000. Eh, sai ya dawo su raba ko a sallame shi. Kaga ya kambama abin kenan. Kambama abu ko kuma ya ƙara. Ya ce me nawa wannan a to ni zan saya 200. To wannan haramun ne ka kambama abu. Amma kuma akwai ba kambama abu kuma. Kai ne da abokin kuka je, nawa wannan? A to kai wani ai ka samu da sauƙi wallahi. A gaban fa mai kayan. Allah Allah kuwa. To ai ni kaga kaza suka sayi mun, kaga kai ba wannan kai ba abin da za a baka. To wannan babu laifi. Ka faɗa ne saboda abu biyu, ko dai saboda garanti kaga wannan ɗan uwan naka abin nan gaske ne dan kai ga yadda aka sai ma, ko kuma dan yayi zai saya ku ba gurin kai ka gaji da yawo ko. To shine yayi. To ba kana nemo kanka masala ba ne ba. An tsallake. To قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يبيع الرجل على بيع أخيه. Kada mutum ya ciniki a cikin cinikin ɗan uwansa, wala yasuma ala sawmi akihi, tayi akan cinikin tayi. Wasu kuma suka ce a'a, shine fassarar can hadisi da za mu ai wannan hadisin shine me ƙarawa ko kambamawa dan a cuci wani. Qara'atu ala Mus'ab ibn Abdullah Zubairi an Malik wa hawala sanad. قال وحدثنا أبو حذافة قال حدثنا مالك بن أنس عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن النجش. من الله صلى الله عليه وسلم يا هنا أي الغش شيني كمبا مكدرة دنيا أبو جهنشن بيسي ko daɗa farashi. قال حدثنا هشام بن عمار وصالح بن أبي صالح قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سعد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تناجشوا. Wannan fa al'amarin ba Daily Trust ba ne ba fa ko Aminiya, duk hadisan manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam da suka fito daga bakinsa mai daraja da albarka, in kai musulmin manzon Allah ne, in kai ahli sunna ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan abun. Ai daga ranar ma ya fita a ranka, ba ma za ka yi sha'awar aikata shi ba kam, ba sai ka zo kana dabara ba. Ai ni hakikatan tunda manzon Allah yana bana so, ya fita a ranka. Dan me ma sai an zo amma wa'azi tunda ka ji shi yanzu a karance? Babu nahi an yabi alhadiru libadin, babun da ya zo na an hana dan ƙauye cinikin ɗan ƙauye da ɗan birni. Kullum haka muke fassarawa. Kawai abin da yake shine da wanda yake a ƙauye bai waye da nau'o'in kasuwancin gari ba, in ya zo sai a daki hancinsa da yawa saboda ba ƙauye ne. Kamar a ce ƴan uwanmu Fulani wani lokacin suka zo sai a daki hancinsu da yawa akan abubuwa. To me ake nufi? Kar ciniki ya faɗa tsakanin wanda ya waye da nau'in cinikin da wanda bai waye ba, shikenan. Domin ba yanzu ko kai ne tsakiyar dala, in ka je wani kasuwancin ana har sai ka zo dulma a daki hancinka a kara maga ta wayewar birni, saboda ana yi ma wani yaran. Yanzu masu sai da waya, in ka je waya ka bayar wani wata mugunta wai ashe sai su je su rubuta, misali in 30,000 za ta yi waya, sai su rubuta 30 ko sa 3, sai su calling, kai baka sani ba, sai ya ce 30,000. In ya matsa sai ka ce wai me yasa duk haka suke faɗa mun? Saboda kowa ai ya anshi waya ya duba, wajen duba ya duba calling. Saboda haka in ka kai waya kaza sai in dama in jagwalle an ce ko dan uwanka ne mu wannan wace irin mummunan shaida ce, ko dan uwanka ne mutum haka ake, haka ne, haka kuke yi, haka ne. To ka gani, to kaji haka suke da ɗan jagwal da ɗan barna na a'a akwai shi ma Huzaifan ai nagari ne, shi ma ai nagari ne ko, amma sai a rubuta abu sai a tura sai a cuce ka. To duka nau'in ciniki wannan kuma kaga haka shi ma a kawo maka shadda sai ka ce kai ba irin wannan ba, yar kaza kaza, sai a ce okay, to ai kai ne baka yin bayani ba, ita din dai za a je a ɗebo tun da kai ka nuna ban daga dara ka kawai ka sai kayan man, sai ka zo ka ce ni yar kaza nake so, sai kamar hula, ba wata hula da za ta ga wani 60,000, 80,000 aina da zaran lulu aka dinka ta ko da me, amma sai ka ga an ce wannan 80,000 ce kaza kaza, saboda kai ne ka sawa kanka masifa. Yanzu kai babba ne, babba ba haka ba.
Ai shine ya ce barna.
Ko a ce wata 2 ba haɗa ba, to su a tsakanin su sun riga wanda ya kawo masu da wanda shi kuma shi ne dillalin sun riga sun san abin nan.
Ai shi yasa na ce ko a tsakiyar dala kake, in ka zo kana sai ai ma yaran da yanzu wannan yaran sati 2 ko wata 2, banda bala'i da masifa, me ake nufi? Su sun san me suke nufi. To kaga ai illa ne.
Naka ne wanda za a tura maka.
Ok, shine wata guda. Sati 2 kuma fa? Kai ma yanzu kayi barna kenan ko? A ka ba da labari ai. Eh, shine ai, to ai ba zama da su ba ne? To kaga wannan duka laifi. To kuma mutum ya ta cewa ai muna samun alheri. Eh, ai akwai alheri a cikin kasuwa. To kaga alheran nan da yawa sai a hankali. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن مسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يبيع حاضر لباد. Kada wanda ya waye ya kware da kasuwanci ya kasuwanci da wanda bai kware da nau'in kasuwancin ba. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يبيع حاضر للباد دعوا الناس يرزق الله بعضهم من بعض. Kada wanda ya waye da nau'in kasuwanci su yi kasuwanci da wanda bai waye ba. Ku bar mutane, Allah ya azurta shashin su da shashi. Dan ƙauye ya samu kuɗi a jikin ɗan birni ya arziki, ɗan birni ya samu kuɗi a jikin ba ƙauye arziki. Ta harka kasuwanci, ta harka halal, ba laifi ba ne. قال حدثنا العباس بن عبد العظيم العنبري قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيع حاضر لباد. قلت لابن عباس ما قوله حاضر للباد؟ قال لا يكون سمسارا. Kai ya zanto mashi simsar. Simsar shine dillali, dalal da Larabci, dalal, dalalan shine da Hausa ake cewa dillali. Dalalan shine wanda yake bainal ba'i wal mushtari, wanda yake tsakanin mai sai da mai sayowa da niyyar ya amfana da duka ɓangaren guda biyu, ko kuma ya amfana da wani ɓangaren guda biyu. Ba shine dillali ba? To shine kar ya zanto mai, domin zai daki hancinsa sosai. Eh, ai kai mun tambaya kwanaki ko? Na ce akwai al'ambari, akwai al'ambari. To za a yi ma na ma na ce za a yi. To ai tunda aka nema ba shi kenan ba, sai ka je, amma dai zan ma bayani insha Allah. Babu nahi an talaqiyal jalabi. Babin da ya zo na an hana mutum ya je ya tarbo kaya. Me yasa? Kaga dai idan ka kai ma'auna da ka to kana tafiya, kana tafiya, ka je ma'auna, lokacin da za ka yi ma'auna sai da ka sha wahala. To sai wani ya fito daga ma'auna ya zo a ƙarshen gari, kaga shi yanzu waye ya wahala? Shi ne. To wannan wahala tashi ce wajen fitar da ita sai ya duke ka kai sosai. Me yasa? Saboda zai zo wajen fito da wannan wahalar ya kawo al'amura masu nauyi, sai ya rage kuɗin da yawa, saboda kai kuma kana ganin ai yanzu nan, kaga na farko ka kai ma wani kila sai yamma za a sayar, shi kuma yanzu nan zai saya ba kuɗin ka, ga kuɗi biyan buƙata yanzu, amma kuma ga an ɗan jaka da yawa. To me ke hukuncin wannan? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، من زان الله tsira da mace Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, la talaqul ajlaba, a wani gudun rukubana, kada ku tarbo masu kawo kadarori da kayansu na sayarwa. Faman talaqqa minhu shay'an, ga hukunci, duk wanda aka tarbo mai kaya, aka tare shi a hanya aka saya, fashtara, sai ya sayar, wani ya saya, fasahibuhu ai sahibil sil'a, shi mai kayan, bilkiyari, yana da zaɓi, idza ata suqa, in ya zo kasuwa yana saya ya ce to shikenan, maje ma wannan juye mai kayan in baka buhu, ko mu je mayanka in kwance abin nan ɗin in baka, ashe kaji ne. Kana zuwa sai kaga an ce wannan ba, aka ce dubu kaza, kace kai, sai ka ji an ce kwanan kaza naira kaza, sai kaga wannan da aka taya bai kai naka ma kima ba, sai ka ce tsaya. Mai saye yana da zaɓi fil faski, Wajen ɓata kasuwancin, ya ce tsaya, na fasa. Me? A'a, a'a, na fasa, ban kana ko? Eh, to ai ka gani ya sha wahala. To da ka sha wahala sai ka cuta. To yanzu ya za a yi? Eh, to yadda za a yi shine ga yadda ake sayowa, ka saya. To shikenan, amma dan Allah to ka rage min ko a kwano biyu ne. Sai ka ce to shikenan, tunda dai ka zo da kyan kai, zan rage ma. Shikenan. قال حدثنا عثمان ابن أبي شيبة قال حدثنا عبدة بن سليمان عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن تلقي الجلب. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana tarbo kadarori ko kaya in an kawo su kasuwa. قال حدثنا يحيى بن حكيم قال حدثنا يحيى بن سعيد وحماد بن مسعدة عن سليمان التيمي وحول السند. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم بن حبيب بن شهيد قال حدثنا معتمر بن سليمان قال سمعت أبي قال قال حدثنا أبو عثمان النهدي عن عبد الله بن مسعود قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن تلقي البيوع. باب البيعان، باب البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، يفترقا. Anan kenan يتفرقا بمعنى يفترقا. Me saye da mai sayarwa suna da zaɓi. Wato kasuwanci yana da wani sharɗi kamar aure, suna da zaɓi. Wai me ake nufi? Na zo wannan kadarar ka ce, nawa wannan? Eh, to nawa ka saya, nawa kaza? Ai kaga yanzu kasuwanci muke, dukkaninmu muna da zaɓi. Me zaɓi na ni mai saye? In saya yadda ka faɗa. Nawa ne wannan? 10,000. To shikenan, to na saya. To yanzu shikenan. A'a, ban saya ba. To kana da zaɓi, ko dai ka saya ko ka bari, ko kuma shi mai sayawa yana da zaɓi ya rage maka ko ya ƙi rage maka. Idan aka ƙullar kasuwanci sai kuka rabu, magana kasuwanci ta faɗa. An gane da kyau? To. Qala haddathana, amma Hanafiya suna da mas'ala mai faɗi a wannan gurin, dan su suna ganin magana da aka ce mutum ya dan zagaya baro ɗin nan, su akwai wasu abubuwa da dama da suke da shi na ra'ayi sabanin haka. Qala haddathana Muhammad bin Rumhin al-Misri qala anba'ana al-Layth bin Sa'd an Nafi' an Abdullah bin Umar an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza tabaya ar-rajulani, idan mutum biyu suka yi kasuwanci, suna saye da sayewa, suka kulla kasuwanci, fa kullu wahidin minhuma bil khiyari, kowanne cikin guda biyun yana da zaɓi, malan yaftariqa, matuƙar ba su rabu ba, wa kana jami'an, matuƙar suna guri ɗaya, an yukayyira ahaduhuma aw yukayyiru ahaduhuma akhar, ko ɗaya ba kowa zaɓi, ko dai kai ka sayan min, ko kuma kai ka saya a haka, ko ka ban min, ko kuma kai ka ban min kayana. Fa in kayyara ahaduhuma al-akhar, in ɗaya ba ɗaya zaɓi, fatabaya ala zalika, sai suka yi ciniki akan misali, kila ni na sallama ma, ko ni na haƙura zan saya a haka, faqad wajaba al-bai'u, to kasuwanci ya kullu. Wa in tafarraqa ba'da an tabaya'a, in suka rabu bayan sun kulle kasuwanci, wa lam yatruk wahidu minhum al-bai', ɗaya daga cikin su bai bar kasuwanci ba, faqad wajaba al-bai'. Mai bai bar kasuwanci ba, misali shi bai fasa saya ba, yana nan akan ra'ayinsa ya saya, kai baka fasa sai mai ba, to kasuwanci ya kullu kenan, ba dama wani ya zo ya janye. Eh, wannan malamai suna ganin in abin da yake garanti ne, wannan babu laifi. Wannan mece ce? Waya ce, sai a zara wani abu a manne a ce je kan ce kaza ka dawo musu, kuma ka dawo musu za su canza ma ko su asa. Shikenan, sharadi kenan wannan, sharadi kenan a cikin kasuwanci. A to kaga sun yaudara kenan, sun yaudara. Eh, sabuwa ce? A to ai kaji. Qala haddathana, ita ma ana ba da garantin sa? To shine ya kamata dai gaskiya garanti a baka sabuwa ma an samu matsala ba, kawai dai ka sayi ta ba ta kuma kai yanzu mutu tabiru kusa ne ba sa nawa ka sayi ta, saboda muna da masu ilimin abun a gurin. Nawa ka saya? Eh, to ban sani, HP ce ga shiga gonar da ba ta ba.
Kuma ai kaman tunda su a tsarin kasuwanci idan suka ba da garanti na abu kaza, sai ya je ya gani abun bai ba, ba suna nufin in ya dawo za su ba shi.
To.
Suna nufin za su canja masa wani.
To Ayman, to ai ce kai sun canza ma? Za su canza ma? Sun canza ma? Sun canza ma?
Sun gyara ma? To su ne suka yi laifi. To ka ji a kwamfuta garantin wannan ya fi daidai gaskiya. Kawai kaga kana kaiwa gobe.
Wani wutarsa ba mai kyau ba ce, saboda haka idan aka tona.
Shine shi wani mafi yawa daga wajen yawa shine ya lalata. To ka gani, to ka gani, to kaga kuma suna daidai. قال حدثنا أحمد بن عبدة وأحمد بن مقدام قال حدثنا حماد بن زيد عن جميل بن مرة عن أبي الوضيع عن أبي برزة الأسلمي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا. قال حدثنا محمد بن يحيى وإسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الصمد قال حدثنا شعبة عن قتادة عن الحسن عن سمرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا. باب بيع الخيار. لا إله إلا الله. Za ku ji waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyakkyawan ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo na bai'il khiyari, kasuwancin zaɓi, kasuwanci ne makulla shi bisa ga ra'ayin yayi ma hakan, eh, shikenan. Zaka ce a irin na da ne, a'a, akwai bambanci. قال حدثنا حرملة بن يحيى وأحمد بن عيسى المصرياني قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني ابن جريج عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله قال، سيدنا جابر بن عبد الله الأنصاري الله يكرمه سيدنا يتي: اشترى رسول الله صلى الله عليه وسلم من رجل من الأعراب. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saya daga wani mutumin ƙauye himla kabatin, mangala, cikakkiyar mangala ganyen bishiya da ake karkaɗo. Alkabadu shine ka sa sanda kana karkaɗo ganye, ka karkaɗo ganye. Himalu shine mangala da ake cikawa. To ya sai mangala guda ta ganyen da ake karkaɗo wa dabbobi abinci su ci. To shine sai ya saye ta. Falamma wajabal bai'u, da ciniki ya kullu aka gama, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai mai ke ce: iktar. Allah gafarta malam, to ai zabi mana, ai zabi mana, ko ya ake gani? Ai zabi a sai mun ko kuma to ya za a yi a zaɓa? Ka saya a haka ai ba ƙauye. Faƙalar a'rabiyyu, ba ƙauye da ya ji daɗi sai ce: ammaraka Allahu bayya, la ilaha illa ammaraka Allah, adallahu umuraka ya Rasulullah, Allah ya tsawaita rayuwarka ma'aikin Allah, asala haka Allah, Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe ma'aikin Allah, ciniki ai yayi ciniki, ai ka iya sayan kaya da daraja ma'aikin Allah, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya tsawaita rayuwarka, ai abu yayi min daɗi. To wanda ya faɗi wannan magana yana nufin wanda zaɓi za a ba shi kenan? Ai ya gama zaɓa, ya ma tafi wajen yabo kawai. Adala Allahu umruka, aslaha laka, Allah ya ranka ya daɗe, Allah ya baka yawan rai, Ubangiji ya taya maka, Allah ya taimake ka, ai yayi, ai ciniki, ai ni aka yi wa kuma bayya, kai kasuwanci na daraja da kima, kuɗi ya kai. قال حدثنا العباس بن الوليد الدمشقي قال حدثنا مروان بن محمد قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن داود بن صالح المدني عن أبيه قال: سمعت أبا سعيد الخدري يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما البيع عن تراض. Ba kurhi ake kasuwanci ba, ana yin kasuwanci ne bisa ga yadda da juna, in kun yadda, ba bisa ga tilas ba. Babun albayyani yaktalifani. Eh, yo sosai ma kuwa. Haka kawai wannan abin yana yawan faruwa. Wani lokacin wanne zai zalunce ka, wani lokacin mantawa, wani lokacin kuskure ne. Gashi nan dai masu saye da sayarwa ne suka yi saɓani. Ni na ce da kai 20,000, kai kuma ashe wai ji kai wai na ce wai 10,000. Sai ka turo min 10,000, na ce wa na ga 10,000, ka ce eh, ai kuɗin ne. Kamar ya kuɗin ne? Yanzu in ya ce na ga 10,000, ba me yake nufi? Akwai ragu? A'a, a Hausa akwai saura, haka zaka ce. Sai yawwa, na ga 10,000, amma da ya ce na ga sun shigo, amma ya na ga ka turo min kaza, ya ce eh, sai shi kuma ya ce eh, kuɗin ne na biya, me yake nufi? Sai ka ce a'a, ai ba haka na sayan ma ba. To yanzu an samu iktilafi, to ya za a yi? To shine za mu ji insha Allah. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة ومحمد بن الصباح قال حدثنا هشيم قال أنبأنا بن أبي ليلى عن القاسم بن عبد الرحمن عن أبيه أن عبد الله بن مسعود باع من الأشعث بن قيس رقيقا. Wannan bawan Allah ne ya sayarwa da a Mas'ud bin Ash'as, ya sayar mashi, Abdullahi bin Mas'ud ne ya sayarwa da Ash'as ibn Qais bawa min raqiqil imara, daga bayi da aka samu a cikin gidan sto abin da yake gidan Baitul Mali. Faktalafa fi thamani, wajen ba da kuɗi sai aka yi saɓani. Faqala Ibn Mas'ud, sai shi Ibn Mas'ud wanda shine mai kadara, sai ya ce bi ituka bi 20 alfan, na sai maka 20,000 ne. Wa qala al-Ash'ath bin Qais, Ash'as bin Qais ya ce inna mashtaraitu minka bi 10,000, a a ni 10,000 na saya. Faqala Abdullahi, maimakon faɗa sai na Abdullahi dan Mas'ud, saboda su sunna suke bi, sai ya ce to in shi ita kaga ba ma tabbas, to ranka dai in kana so ko in kaga dama ko ya kake gani, haddastuka bi hadisin sami'tuhu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa qala hatihi. Kamar ka ce to ko mu je mu tambayi malamai ko to ya ce in kana so in zantar da kai wani hadisi da na ji daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce eh, ga yamin. Qala fa inni, ya ce tabbas dahir garanti tabbas ni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji mai tsira da mace Allah su kara tabbata gare shi na cewa idza ikhtalafa al-bayyani, idan mai saye da saiwa suka yi saɓani, wa laysa bainahuma bayyinatun, babu kuma hujja, babu wani hujja tsakaninsu, wal bai'u qa'imun bi ainihi, kasuwanci yana tsaye da ainihinsa. Dan me? To an kasa, an yi tirjiya, ya tsaya ya tsaya cik. Yanzu me za a yi? Fal qawlu ma qala al bai'u, magana magana mai kaya shine in ya ga dama ya sayan ma 10 yadda ka faɗa, in ya ga dama ya ce a shi ba haka ya ce ba, aw ya taraddani al bai'a, ko a ɓata kasuwancin. Qala fa inni ara an uradda al bai'a faradda, ya ce a to a ɓata kasuwancin, ga bawanka. Yace to shikenan. Sai me? Shikenan. Babun nahi an bai'i ma laysa indaka, babun da ya zo na an hana ka sai da abin da baka da shi, baya gurinka. Wa an ribihi ma lam yudman, ko riba akan abin da baka ramunci, baka baya cikin ramanaka, baya cikin hannunka ko ka same shi. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي بشر قال سمعت يوسف بن ماهك يحدث عن حكيم بن حزام قال قلت يا رسول الله، نتي يا مأيكين الله، الرجل يسألني ashe kenan ana iya fatawa in malami na nan, domin shi wannan mutum bai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai tambayi sahabi, shi kuma sahabi da bai sani bai zo ya tambayi na sama da shi. Yace mutum ne ya tambaye ni albai'a, yas'aluni albai'a wa laysa indi, mutum ne ya tambaye ni kai ko ya tambaye ni abin sayarwa, ya tambaye ni kadara, ya tambaye ni kaya, wa laysa indi, ni kuma babu kaya a gurina, afa abi'uhu, na sai mai? Qala la tabi ma laysa indaka, kakka sai abin da baka da shi. Ba shi kenan ba. قال حدثنا أزهر ابن مروان قال حدثنا حماد بن زيد وحول السند قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا إسماعيل بن علية قال حدثنا أيوب عن عمرو بن شعيب عن أبي عن جده قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل بيع ما ليس عندك، bai halatta ka sayar da abin da baya hannunka ba, wala ribhu ma lam yudman, ba a samun riba a abin da baya cikin ramanaka. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن فضيل عن ليث عن عطاء عن عتاب بن أسيد قال لما بعثه رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى مكة نهاه عن شب ما لم يضمن، ya hana ya ci riba akan abin da bai samu bai zo hannunsa ba. Babun, wani babi, idza ba almujizani, in masu hankali guda biyu wanda kowannensu ya mallaki hankalin kansa kuma kowa yana cikin natsuwa ba a cikin maye ko rashin hankali ba, sai suka kulla kasuwanci hawa biyu kamar yadda ake a nan wajejen haka ake, sai je fili ɗaya sai ka samu mutum uku suna da shi. Fa huwa lil awwal, to nan mai farko kayan na mutumin farko ne. قال حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا سعيد عن قتادة عن الحسن عن عقبة بن عامر عن سمرة بن جندب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أيما رجل باع بيعا، ko yaushe mutum ya sayar da wani abu, min rajulaini, daga mutum biyu, fa huwa lil awwal minhuma, na farkon ne. Misali wannan filin nawaye akwai wanda muna hadisin da ifi ne, amma na gaba ma da ifi ne, an gane? Akwai wanda muna tare da shi a nan unguwar, Ya sai fili. Da ya sai fili, yana nan da filinsa shekara 1, shekara 2, shekara 3, kawai yana yawan kaiwa kewaya, sai ya je ya tadda mai, sai ya tadda an kai taki, an zuzzuba taki. Ya ce a'a, sai ya tattara takin guri guda, sai ya rubuta lambar wayarsa, sai ya sa a kwali, sai ya caki a gurin. Yaya washe gari, kwana 1, kwana 2, sai ya ji kira, ya ce ni ne mai fili guri kaza da na kai taki na kasa nan ba. Ya ce filinka ko filina? A nan kuma ba zan gaya muku ba. قال حدثنا الحسين بن أبي السري العسقلاني wa Muhammad. Dan haka shi ma kaga tunda shi ne dole shi ma, ashe shi ma din akwai wanda yake mai shi. Dan haka duk dawo musu da kuɗin su akai, dama kuma haka ne na mai farko ne. Wa Muhammad bin Isma'il qala haddathana Waqi'un qala haddathana Sa'id bin Bashir an Qatada an al-Hasan an Samura qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ba al-mujizari, in masu hankali wanda hankalinsu ya nuna suna cikin nutsuwa, ba yara ba, ba masu maye ba, ba mahaukata ba, suka kulla kasuwanci har hawa biyu, fa huwa lil awwal, to nan na mutumin farkashi. Ba'u bai'il uryan urbani, babin da ya zo na kasuwancin cin hanci. Wannan fa, wannan kayan yana da wahalar samu, wallahi mu ma da ƙyar muka same shi. A na yadda, ai na fi shekara ina neman sa. To nawa kuma? Eh, 20,000 kenan. 20,000, 20,000. To ya za a yi da Allah aje mu? A yau kaya da yake kasuwa, sai ka kirgo fif fif, sai ka ɗau 3,000 ce ga wannan riƙe, zan kawo 17. In na kawo 17 zuwa nan da jibi, shikenan sai a ban kayana. Amma in zuwa jibi ban kawo 17 ba, 3,000 sun zama naka, kuma kasuwancin an ɓata shi, ka sai wa wanda ka ga dama. Shine urban ɗin. Kaga me cin hanci kenan ko? Shi yasa Imam Malik da ya fassara shi a Muwadda da sauran fassarar malamai, nan ma Imam Ibn Majah ya fassara shi da fassarori dukkan fassarar tana koma kan bugun hanci, wato ka ba da wani cin hanci da sharaɗin dan ai misali ka bayani dan aban maka tunda ya dan amma da cewa yayi ga 10,000 ka aje mu nan da yaushe, nan da kaza, in ya wuce kaza fa ka ban kuɗi na. Matsala shine cewa ko da ka wuce lokacin baka bayar bai, kuɗin nashi ne, akan me zai ci ma kuɗi? To shine aka ce haramun ne. Kai kuma kana gaggawa ne kai ya kubuce ma abin. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا مالك بن انس قال بلغني عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع القربان. من ذا الله صلى الله عليه وسلم يا hana cinikin yaudar a cin hanci. قال حدثنا الفضل بن يعقوب الركامي قال حدثنا حبيب بن أبي حبيب أبو محمد كاتب مالك بن أنس كاغني قال حدثنا عبد الله بن عامر الأسلمي عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع القربان. من الله صلى الله عليه وسلم يا hana cinikin cin hanci. قال أبو عبد الله الإمام ابن ماجه القربان, abinda ake nufi ga wani definition nashi a cikin meaning na wannan qurban: an yashtari rajulu dabbatan, mutum ya sai dabba, bi mi'ati dinarin, dinari 100, fa yu'tiyahu dinaraini, sai ce amma ga 2,000 urbanan a matsayin cin hanci. Fa yaqulu fa yaqula, sai ya ce in lam ashtari dabba, in kwana kaza ko lokaci kaza ban sai dabba ba, fa dinarani laka, kuɗin naka ne. Shi kuma kaga ai zai yi ƙoƙarin ya aje ma tun dan ya samu wancan. Eh, haka yake. Waqila in another definition aw meaning, ya'ani wallahu a'lam, wasu malamai suka ce wata fassara kuma a wani meaning ɗin, ko da dai Allah ne mafi sani, an yashtari ar-rajulu shay'a, shine mutum ya sai wani abu, fa yadfa'a ila al-ba'i dirhaman, shi ne dai ya dan ba da 1,000 ko 2,000, aw aqalla ko ƙasa da haka, aw akasara ko sama da haka, fa yaqula, sai ya ce in akastuhu, in na karɓe shi shikenan zan dora akan kuɗi na, wa illa, in kuma lokaci ya ban karɓa ba, fa dirhamu laka, to dirhamin ya zama me? Eh, ya zama naka. To kaga ai akwai garari.
Kamar wannan wanda aka ce shaddar nan ta ce kamar 10,000 10, da ya tura sai aka turo masa 10,000 10, sai shi kuma sai aka ba shi 9,000. To malam, idan yin amfani da wannan kuɗi Ko da an samu shaidar, malam, gobe ba.
Ai ni ban gane ba. Shi a wancan na mai 10,000 10,000 sai aka sai mai, in aka samu shaddar.
Yawa, aka samu shaidar. Malam, wannan 1,000 ɗin tun da kuɗin wancan ɗauka ɗin ya saya. Malam, ruwa ba ce shiga cikin wannan.
A'a, ban gane ba fa.
Malam, yanzu kamar wanda sai nan sayar masa da shadda. To amma kuma ni shaddar da na zo ni ba ni da ita, kai kake.
Kai ne mai ɗora kaya a status. Haka zaka ce, haka na bada misali.
Sai na ce masa Eh, sai na ce masa
Kayan da ba naka ba, kuma kayan da baya gurinka.
Eh, da na ce masa 10,000 kuma ya turo mun 30,000, yana son yadi. Ni kuma da na tashi sai na ɗauki wannan 30,000 ɗin tashi, sai na ɗauki ₦27,000 sai na turo maka, kai kuma sai ka turo mun.
A'a, sai ka tura wa Jamilu misali, ko ka tura wa wani, ni ai ba na sai da shadda.
Malam, sai na
Mugun abu ne ka kwatanta da ni?
Malam, sai na tura
Har dai ba ni ne mai laifin ba ai, tunda ni sai wa wani nake. Eh, to shikenan, eh, sai ka turo mun fata na gari ai lamiri.
Amfani da ne da kuyansa. Ruwa ba ta shiga ciki ba tunda da kuɗin sa ne na biya.
A'a, to ai shi sa da ma aka hana. Ai bari ka ji, yo kai baka gano gararin ba kenan. Ai san samu kayan yana gurinka. Yanzu kenan tunda baya gurinka, in ya ce zai 30,000, me za ka yi? Eh? 30,000 ɗin me za ka yi? Sai ka dakatar da shi. Sai ka ce a bari a kawo ma mana. A to ai ni kuɗin ne, a tsaya dai. Sai ka je ka anso kuɗin, ai kayan, sai ka bashi, sai baka. Yadan biyadin. Ba shi kenan ba? Ai a'a, wannan kuma ai ba wannan kuma me hukuncin sa? Wannan ai kowa ya san hukuncin sa, ya zalunce shi, sai ka kawo shi kayan sa ko ya bashi kuɗin sa. A'a, tsaya iya nan kai dai. Amin. Aha. Eh. Eh.
Shi mai kayan shi mai yawa ya sayo, idan ya sayo wayar sa, zai tura mun kuɗin su.
Eh.
Sai ka saka a cikin, sai baka farashi. Ya baka farashi.
Duk ba wannan ne fa laifin ba. Duk ba laifin ba, wannan ne laifin ba. Da ya baka farashi, na gani ka sa, sai na ce ina so.
Ya baka farashi.
Eh, dama kai ka san nawa ne.
Sai ya ce wannan waya ya baka ita Za ka yi misali Wannan abin da kai halatta shi.
Eh. Eh man. A imana. Yo, da ya baka akan ya, ai ba nan ne matsala. Ai shi yasa nace da kai duk ba nan ne matsalar ba. Ga wayoyi wani, eh, za mu riƙa yin kaza kaza. Kai ai yanzu me kake mishi? Talla. Ai shi yasa talla ma tafi daɗi. Mu talla muke yi, za a iya biyan ka, amma kuma zai iya zantowa talla ne, amma aka zo sai ka je ka ɗan so abin, sai ka ce to gata ita ce iban kuɗin. In ka bayar sai ka ɗauri baka, sai ka bashi da nau'in kasuwanci. Abin da yasa shi wancan akwai garari da kuma yin kasuwanci da kuɗin da ba naka ba. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Daga yau sai Allah ya kai mu bayan sallah, insha Allah mun rufe karatu. In Allah ya so ya yarda, ma duntu hayya, sai Allah ya kai mu bayan sallah. Abin da muka faɗa gaba ɗaya, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.